Rayuwata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu mu da arzikin sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin Rayuwata. Sunana Aisha Shehu Kabara da kanan sashen Hausa na Radio France International RFI. Shirin Rayuwata a wannan rana zai leka Jamhuriyar Nijar ne, tare da mayar da hankali akan al'adar tarin kayan ɗaki da wasu daga cikin 'yan mata ke yi, amma fa a shekarun baya. Domin da yawa daga cikin 'yan mata na yanzu ba sa yi, duk kuwa da irin taimakon kai da taimakawa iyaye da hakan ke yi. Hausawa na cewa mai kwarmin ido da wuri yake fara kuka, wanda haka ta sa ƙabilu da yawa a Jamhuriyar Nijar ke shiryawa kafin lokacin aure, ma'ana dai kafin samun mijin aure. Ta hanyar tanadin 'yan kayayyakin ɗaki da ake ƙawata ɗakin amare da su, ko kuma wasu kayan buƙata na tsakar gida don yau da kullum. Duk da kasancewar haƙƙin iyaye ne su yi wa 'ya'yansu mata kayan ɗaki lokacin aure, amma rashin ƙarfin iyaye kan sa 'ya'ya mata tanadin irin kayan da suke sha'awa. Yawancin 'yan matan da ke dabarar tanadin kayan ɗaki kafin aure, iyayensu sun ɗora su ne akan gudanar da ƙananan sana'o'i, wanda hakan ke ba su damar samun sisi da taro da suke samun damar siyan kayan ɗakin. Har kawo yanzu, akwai dattawa da ke alfahari da irin wannan tsari, yayin da wasu kan ganin a barwa iyaye hidimar sama wa 'ya'yansu kayan ɗakin. Bakin ma wannan rana sun haɗa da Malama Ruƙayyatu, wata dattijuwa, da kuma Malama Usainatu Muhammad, mai nazari akan rayuwar mata. Amma kafin nan, ga rahoton da abokiyar aiki Rukayya Abba Kabara ta haɗa mana.
Rayuwata.
A wani mataki na rage wa iyayensu hidimar kayan aure da ake yi wa amarya da kuma samar ma kansu irin abubuwan da suke muradi, 'yan mata kan siyi ƙananan kayayyaki da suke bayyanawa ranar aure, lamarin da ke faranta ran iyaye saboda ƙwazon da suka nuna. Hajiya Halima ta bayyana muhimmancin wannan tari.
Dama da kaga diyarka ta tashi dai ta habra shekaru 10 kenan, ka san kawai arme za ka ma diyarka. Sai ka ajiye zaka ɗoka. Gami ɗaya mutum bai isa bai ce zai gama komi da komi. Kenan ka saya da ɗaya ɗaya yana taimaka sosai wallahi. Daidai da sahani mutum ya gani sai yake yi, sai hannu ya ajiye yake ɗoka.
A nata ɓangaren Saratu, wadda bata jima da yin aure ba, ta bayyana yadda ta yi tarin. To ko 'yan matan wannan zamani na yin tari? Zainabu Abu cewa ta yi.
Mu mun ga amfani dan tare sosai wallahi, ba ruwanka da wani kace nace an kare sabga zo ana ma sallama an ɗaya ko mutum ya samu yayi ajiya ya katifu kawai shine mafi a'ala. Kenan mata a kiyaye, in an kare sabga zo ana ma sallama ana kaci bashi an.
Hajara da ta kasance uwa ta bayyana ra'ayinta.
Da yarinya kaga a ƙofar gidansu take a zamane gaban uwayen, eh, tana sana'arta, kuma inda aka tura ta kasuwa ta ce za ta je ta yi ta dawo. A yanzu ka gani yaran ba su sana'a. To kuma kaga samarin ma da yan matan duk sun canza, ba irin na da ba ne, ba kimtsi. Kenan ka gan ka dora ma yarinya sana'a ma ƙarshen ta miye za ka yi? Kuka ne za ka yi. Kenan abin da Allah ya cira ka ka samu ka tagaza tsakaninka da ma'ahinta ku ta kumyata.
Ita ko Hajiya Saude ra'ayinta ya sha bamban da na saura, inda ta ce.
Bana goyo saboda ni akwai budurwa a gidana, uwarta ta sai da gari, ta sai da galas, ta sai da komi, amma kan ta zo ta ɗauki 40 ko 60 ta zuba asusu dan tara kawai a kwasa. Kenan an koya ma yara sata.
Irin kyamar da ake nunawa tallan 'ya'ya mata da karatun boko sun yi tasiri wajen ɓacewar wannan tsari na tarin da 'yan mata ke yi lokacin aure.
RFI.
An gaida Rukayya Abba Kabara da wannan rahoto. Yanzu kuma sai tattaunawar shirin Rayuwata da dattijuwa Malama Ruƙayyatu.
Lokacin na mamu ma muna yi har muna kaiwa uwayen gidanmu suna ajiye mu, sai lokacin arme sai mu zo mu arme ya tashi, a lokacin arme ya yi sai a je a kama ka kayan ka, kai ma ga abin da ka hudda. Yanzu haka ɗaya ruwa na da ta yi wallahi da ta ajiye sai tindishi 10. Allah tana yin ɗan taron wannan. Su 'yan mata da suke yi, ka ajiye ɗan biyan ka, ƴan biyan ka, ka tara yadda ya taru sai ka je ka siyo kayan ka ka ajiye.
To masu sauraro za su su ji yadda a yanzu wannan al'ada ta fara ɓacewa.
A ba tare da uwarka ta sani, sai lokacin biki a je a ɗauko da ƙawayenka ana ta murna, ana jin daɗi, wance ta yi ƙoƙari ga abin da ta ajiye, Allah saka da alheri yi mana.
Wasu kan ce wai matan yanzu sun fi ganewa kashe kuɗinsu a ɗinka suturu ko kuma wayar salula.
A to kuma yanzu zamani ne. Zamani ne yanzu, uwaye su aka sa ido. Su aka sa ido, komi sai su za su yi. Shi kuwa aka tallaba ai da daɗi. Komi iya son tallabawa. Yi sun so su sayi hijabi, su sayi takalma. Sun bar wa uwaye shine suke yi. Ku a da ba mu sani ba, zanen kaɗai he ka shekara da shi. Yo mana babu ƙarya irin ta yanzu.
Wane irin yanayi iyaye ke shiga idan an ka fito da kayan a da aka ga 'yarsu ta yi tari da yawa?
A daɗi suke ji kuma babu wata matsala, babu wata fitina, ba ka saba komi a ranka. Ne yanzu ko yanzu an ka hudo ma sai a ce ka yi sakarci. Yi ma sai a tambaye ka daga ina ka samo shi.
To a ganin ku 'yan matan yanzu kenan su koma tari?
Ka yanzu ba sa yi ba. A ba sa yi ba yau yanzu ina su da bisa son neman kuɗi ma. Mu kuwa lokacin nan daga kan dare ma uwaye mu suke mu hula mu zo nan mu saida, mu sumu mu tsala mu zo nan mu saida. Yal goma ka kadagonka sai ka ajiye. Yanzu haka uwar gida na wadda ne dan tare tana garin Malam Awwa. Tare kayan almar wani asat wani kuyarruka lokacin nan kwab da filan wani ana yi. Wa ya san ma dishi lokacin nan.
Waƙar matan Soga kenan daga Nijar, da fatan masu sauraro kun nishaɗantu. Yanzu kuma sai tattaunawar shirin Rayuwata da Malama Usainatu Muhammad mai nazari kan rayuwar mata.
Ni ina ga kamar abu ne mai amfani sosai, saboda in mutum ya tashi yin aure ba sai ya ringa kamo nan yana amsa ramce zuwa nan zuwa nan. Abu ne wanda mutum ya aje ba yau ba, ya shirya mushi tun kafin aure. Mai amma kuma a yanzu sai yake kasancewa in ka saye ka aje, tunda zai abun zai jima, kuma kafin auren in zai jima, tunda in aka yi magana dan tare kamar an yi kamar binne ne, an yi irin na binne a gona, ba a san yaushe ne auren ba. Sai kaga kahin auren ma wasu sabbin abubuwa sun zo, sai kaga naka sun zama tsayi. To dan shine yanzu kuma abun ba irin na da ba ne. A da in samarin ma suka zo, za ki ga suna ba 'yan mata kuɗin dan tare, tunda ta san sun san da tana yi, za su ce mata amshi wanga, sai ta ringa zuwa tana siyo. Yanzu samarin ma shiruwa zai su zo hiran ma su tashi su su kawai dai a ringa karanta miki ɗaya biyun ta uku, baske ba su da gaskiya, ba su zo ba da niyya mai kyau. Kawai ana bin ki a gani wannan wace ce, miye ita ra'ayinta, miye take so, kawai a tashi a tai. To saboda shine gaskiya, amma saboda al'ada ce ma irin ta da, yanzu kuma al'ada da yawa da an barta. Abubuwa da yawa na da da ake na gargajiya, na wasa na dama, yanzu komai ba a yi, kawai an shiga irin wata rayuwa dai. To Allah dai ya taimaka.
Wasu na ganin kamar yadda mutanen yanzu suka waye ga boko, shi ma ya taka rawa wajen ɓacewar wannan al'ada ta tari kafin aure.
Wasu za su iya gani kamar an waye ne a boko mai, amma kuma ai in aka duba sai a ga kamar al'ada ce wanda an jima ana yin ta tun kakanni kakanninmu da suke yi. Sai yanzu da yanayi yana sauya da rayuwa ake dan mance wasu abubuwa. Komi da ya kubce mana, kamar da haka nan zamani ne kawai yanzu ya zamanto irin wani zamani sai a hankali.
To a hannu guda kuma wasu kan ce wai rashin sana'a ma shi ma ya taka rawa, ko me zaki ce?
Gaskiya kam kuma akwai wannan, saboda yanzu ba ma 'yan matan ba, har samari matasa duka kowa ba aiki, duk ana zamana ne. Kowa dai kawai na kallon kowa ba aiki. To yanzu in ka ce ma yi za ka yi, ai ka ɗora ma kanka aiki. Eh to ai babu, akwai wanda zuciyar shi zai iya riƙe zuciya, akwai wanda kuma zuciyar shi bai da babbar zuciya, masu ƙananan zuciya. Yau ka tashi babu, baka da ko biye, ba aikin yi, samari ana zamne kuma ga 'yan buƙatu wanda ake so.
Malama Usainatu Muhammad kenan mai nazari kan rayuwar mata daga jamhuriyar Nijar.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 88 88 99 0.
Dama na gare ku masu saurare, ya batun tarin kayan ɗaki kafin aure yake a yankunan ku? Me kuke ganin ya kawo durƙushewar al'adar? Da haka shirin Rayuwata na wannan rana ya kammala. A madadin ku masu saurare da ɗaukacin ma'aikatan sashen Hausa na Radio France International RFI, musamman abokiyar aiki Rukayya Abba Kabara, Aisha Shehu Kabara da na shirya na gabatar nake mana fatan alkhairi.